عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينفك عنه غطاء. عليك صلاة الله ثم سلامه، بها ينجلي ظلما ونيل هباء.
Rawoyi albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Maganar da ake faɗa cewa za a yi kira malamai za su yi muƙabala tare da Abdul Jabbar na Kano, ɗan Shehu Nasiru Kabara, mu ne ba ma goyon bayan wannan. Abin da yasa ba ma goyon bayan wannan, akwai malamai da suka hana cewa in za a yi raddi wa Mutazilawa, wasu malamai sun ce musu yadda musu raddi ba, domin za ka yi raddi ga Mutazilawa, kamun ka yi raddi sai ka faɗi abin da suka faɗa sannan ka yi raddi ko? To kai da ka faɗa, mai ka faɗa kenan? Kai ma ka faɗi irin nasu ai. Sai ya zama kamar yadda ake cewa wata hikaya, wai wani yaro ne ya kama faɗa da wani mutum, ana doke doke, ana doke, an yi an yi araba su sun kira buwa. Sai aka ja ga yawa ban yaro, aka ce ga yaron ka ya gama faɗa da wani, an yi an yi araba su sun kasa, an kasa raba su. Sai je da ganin yaron ya sarge da wancan mutum, ya ce ka sake shi, ka sake shi. Ya ce baba, wallahi ubanka ya zaga, baba, wallahi ubanka ya zaga. Sai shi abokin faɗan ya zan yi zage wannan dattijo? Ni ban zage ka ba. To ka ji ya ce bai zage ni ba, kai ka zage ni. Ka ji shi mutumin naka bai zage ni, kai ka zage ni. Wallahi baba, ubanka ya zaga, wallahi baba, ubanka ya zaga. To shi baba ka a bakin waje zagi? Bakin ɗansa. Saboda in za ka yi wa mai mummunan magana wa annabi, za ka fitar da sai ka faɗi abin da ya faɗa ko? To ina amfanin maganan? Saboda haka abubuwan da shi ya sunansa Abdulbar ya faɗa game da fadan manzon Allah wanda ba ya cikin ladabi, ai bai kamata a mayar wanda bai ji bai ji ba, bai kamata kuma a yada a rediyo live mutane su riƙa jin miyagun maganganu na fadan annabi a bakin wanda ba su da kunya, ba su ladabi da shi ba. Bai kamata gaya wa mutane su zo su ji ba. A'a, su wanda suka ji a bakinsa dai sun ji, amma kuma bai kamata a watsa rediyo a live a innal ladina yuhibbuna an tashiyar fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. An hana a watsa daidaita mummunan sharri. Ubangiji yana cewa, Ubangiji yana cewa wa qad nuzila alaykum fi kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqulu ma mata khudu fi dinin ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina jahannama jami'a. Allah ya ce na riga na saukar muku a cikin ayoyin da na fara saukarwa. Idan kun ji miyagu kafirai suna maganganun banza game da Allah ko game da addinin Allah, game da annabi ko game da addini, maza maza ku tashi ku bar musu wuri, kar ku zauna tare da su. Sai kun ji sun koma wata magana sun bar wannan magana, in yanzu ku zauna, amma matuƙar suna wannan magana ku tashi ku bar musu wuri. Idan kuka zauna suna yi kuna ji, to fa su masu wasa da wannan sun zama kafirai, ku kuma masu ji kun zama munafukai. Ubangiji yana cewa kula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Munafukai in an ce musu don me kuke kaza kaza, kuke faɗin kaza kaza, a wallahi ba da gaske muke yi ba, muna yi ne don yanke tafiya, muna yi, muna yi. Allah ce to wai ba ku da abin yanke tafiya sai miyagun maganganu game da Allah, game da annabi, game da addini, shi kenan ba wata magana ne kun kafirce. Saboda haka jin maganganu miyagu game da annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kyau. Saboda haka muke roƙon hukuma su janye maganar taron nan, ba shi da amfani, sharri za a yada, wanda bai ji ba kuma ya ji. Ba kowane musulmi ne yake da imani ba.
Wanda ba da imani ko bai damu da ashe haka annabi yake, ashe haka annabi yake, kaga shi ya samu sabuwar magana kenan. To saboda haka muna roƙon hukuma, maganar rufe masallacinsa ko rushewa ko rufe makarantarsa, wannan yana da kyau domin aikin hukuma ne kare rayukan mutane da mutuncinsu, domin in aka bari ana yi ba san iyakan sharrin da zai faru ba. Hukuma tana da iko ta hana a yi sallah a masallacin da ake zagin annabi. Hukuma tana da iko ta hana makarantar da ake zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sun yi faɗa ne da hukuma, ba da ba gwamna ba, hukuma suka yi faɗa da ita ba da gwamna ba. Saboda haka an yarda da hana yaɗa karatunsa, an yarda da hana taro a wajen karatunsa, an yarda da wannan. Hukuma ce ta yi wannan don kare zaman lafiyar ƙasa. Amma a sake yin taro a sa live ana faɗin abubuwan da su kamata ba, shi mutum da ba shi da kunya sai ya maimaita faɗa, sai ta maimaita faɗa abin da ya faɗa bai damu ba. To sai ta koya mutane miyagun abubuwa. Muna da gaya wa hukuma, muna roƙo.
Ga sabon sanarwa ya fito.
Sai ya kira wannan sanarwa. Na?
Ga sabon sanarwa ya fito.
To.
Kotu ta dakatar da wannan.
Na?
Kotu ta dakatar da wannan.
Kuma da dakatar da wannan zama wanda ba da amfani sai sharri.
Kuma gwamnatin Kano ta ce za ta yi biyayya wa kotu akan hana zama.
Ai to madalla, madalla. To mun gode wa kotu, mun gode wa gwamnatin Kano da ta yi biyayya wa wannan zama. A daidaita martaban manzon Allah a rediyo live ko talabijin ana faɗin miyagun abubuwa. Ai kowane ɗayan mu baya so a ko babanka ba ka son a ambata mummunan abu a dangana shi ko a faɗa a rediyo. Wanda ya faɗa ce shi ba shi ya faɗa ba, ya yi haka ne don kare annabi. A haka ake kare annabi da miyagun maganganu? Saboda haka mun gode wa Allah da kotu ya dakatar da taro, mun gode wa Allah da gwamnatin Kano ta goyi bayan kotu ya masa ladabi ta yarda da cewa ba za a yi taron ba. Mun gode wa Allah. Daidaita darajar manzon Allah ba shi da kyau. Ba kowane musulmi nanata, ba kowane musulmi ne fa mumini ba. Sanin martabar manzon Allah sai muminai. Wannan daidaita maganganun waɗansu wanda su yi musulmi ne zalla ba muminai ba, su jam a shi annabin namu a haka yake, shi annabin ma haka yake. Kaga su sun samu sabon ilimi kenan na bata. Saboda haka mun gode wa Allah da aka dakatar da taron. Taron babu da zai yi sharri, daidaita sharri a duniya. Mun gode wa kotu da ta hana, kuma mun gode wa gwamnatin Kano da ta goyi bayan kotu ta yi ladabi wa kotu. Abin da ya kamata kenan dama. Abin da ake kiransu kotu wurin shari'a, kamar yadda malaminmu Malam Mamudu, Allah ji kansa, limamin Bauchi na da, aka kira shi aka ce ana so yi alkali, ya ce na iya alkali, na san abin da ake kiransa alkali, raba fada da raba gado, duk na iya, amma ba zan yi ba. Abin da ake kiransa kotu dama, raba fada da raba gado. To kaga tunda an hana wannan taro an raba fada kenan. Wannan maganganu fa idan ana faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani na wucewa fa sai ya tsalle ya kama wanda yake faɗan ya so musu mutu tare, ba zai damu ba. Annabin sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode wannan kotu da ta dakatar da wannan abu, kuma mun gode wa gwamnatin Kano da ta goyi bayan kotu ta yi ladabi wa kotu. Mun gode wa Allah, Allah ya kiyaye mana wannan bala'o'i da wannan sharrori duka. Allah ya kiyaye mana martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rena manzon Allah ko kaman a ɗan ƙaramin yankin farce ne kai, wato mummunan abu ne, ko billahi ba yafewa ne rena martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiri yana iya yin mummunan magana game da Allah, amma da ya yi mummunan magana game da manzon Allah sai hukunta shi. Kafiri fa sai hukunta shi, zai iya faɗin maganar da ba shi da kyau game da Allah, abu ta shanin da aika ba ji ba, ba kullum suna cewa Allah su uku, Allah na sawa ba.
Ai laifi ne. Kaga Allah ya ce waɗannan irin maganganu cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da abokin tarayya, wato ya kadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu an da don me an da'u lir-rahmani walada. Yace wannan miyagun maganganu cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da abokin tarayya, wato da haƙiƙanin duwatsu za su ji wannan mummunan magana sai su dandake su zama ƙasa don baƙin ciki. Duwatsu wata khiru jibalu hadda, a ƙasa kuma ta kekkece, ta kekkece saboda ji wannan mummunan magana. Ya kadu samawati yatafattarna minhu, tambayi ko su ce kamar za su kekkece su faɗo in sun ji wannan mummunan magana. Ya kadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, dan me? An da'aw lir-rahmani walada. A ga wannan maganganun kullum ana faɗa rediyo, wa yi musu magana. A da ai da martaba zuwa da ake taɓa rediyo, ai da an gama tuni, tuni, tuni da an bari. Sallallahu alaihi wasallam. Da ke mana ƙasar mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Irin maganganun da yake ko ni ma ɗan abin da na ji na hikayan ma ba shi da daɗin ji ko kaɗan. Bai kamata wani ya ji ba. Auzu billah. Annabi a mai da shi kamar mutum sallallahu alaihi wasallam. Shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya maza da mata ‘ya'yansa ne, sai ya tashi auren wata mace ne take zama matarsa. A matuƙa bai auri mace ba, kowace ‘yarsa ce, kowane namiji ɗansa ne. Shehu yana cewa ai ba wai muminai kaɗai ba, wato annabawa ma ya yake cewa yawuna
Bizillika ya
bizillika yawil anbiya wa kulluhum yaraka aban lil kull awfa wa arhama. Je dukkan annabawan Allah suna fakewa a ƙarƙashin inuwanka, dukkan suna ganin ka babansu ne mai cika alkawari mai jin ƙai, dukkan su annabawa fa, bare sahabbai, bare sauran waɗa. Annabi fa sai ka ji wai na kare annabi ne akan abubuwan da ake faɗa cikin hadisi, wai wanda bai dace da girman annabi ba. Ka ji abin da yake faɗa, ni ma a'udhu billahi ba da harshensa zan mai da wannan. Wai annabi ya yi baki sai ya raba su wa sahabbai, saura guda biyar ba samu wanda aka ba da su ba, sai annabi ya dawo da su gida. Da ya dawo da su gida sai ya ce wa Ummu Aisha ta samu abin sha da abinci. Tana kawo abinci, tana kawo abinci. Sai ya ce wai yanzu malam ko limamin garin ku ne aka ce ya samu baki ya shigo da su gidansa, sai ya kira matarsa ta zo tana yawo cikin ƙatti. Sahabban ne fa yake cewa ƙatti, sahabban yayin manzo Allah ne fa, matar manzo Allah ko uwarsu ce. Idan uwa tana yawo cikin ƴaƴanta tana ba su abinci, tana ba su abinci, akwai wani abin dariya ciki? Kamar sauran mutane ne? Wai tana yawo cikin ƙatti, sahabban ne ƙatti, subhanallah, ƴaƴan manzon Allah ne sahabbai. To irin waɗannan kuma da matar da ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙata wajenka. Sai annabi ya gane ba ta son mutane su ji. Sai annabi ya ce ya ummu fulan, ki je ki zauna fi ayyi suka kile Madinati, ki je ki zabi duk inda kike so a cikin hanyoyin lungunan Madina, duk inda kika zauna zan je ki gaya mini damuwar taki. Wai duk mace ta zo wajen babanta ta ce, baba ina so in gana da kai, ina da damuwa. Sai uban ya ce ki je ki zauna duk inda kika samu wuri a lungunan hanyoyin garin nan, zan zo ki faɗa mini abin da yake damuwar ki. Wai idan mutum da yarsa sun yi haka wani abin dariya ne? Ya ba za ta zo wajen ubanta ce, baban na da damuwa ba, ina so in gaya maka. Ya gane ba ta so ta faɗa cikin jama'a, ce to ki je ki zaɓi duk inda yake so a hanyoyin garin nan ki zauna, zan zo ki gaya mini damuwarki. Wanda wani abin damuwa ne? To irin waɗannan abubuwa Ganin manzon Allah kamar mutum ne, shi ya sa ma suke wannan mugun tunani. Kuma akwai hadisin da yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa da bakinsa hukunci ne a musulunci, abin da ya aikata da kansa hukunci ne a musulunci, abin da aka gani aka yi a gabansa ya gani ya sani bai hana ba ya zama hukunci. So uku na su da aqwal, af'al, taqrirat. To idan annabi bai yi abu ba, ya za ya gane hukuncinsa? In bai yi magana ba, bai faɗa ba.